Gaskiyar manzon Allah da kuma gasgata Alƙur'ani. Manzon Allah a lokacin wannan auren bai kasance ba, amma Allah ya masa alƙawarin zai ba shi alkausara. Shine alherin da ba zai taɓa yankewa ba. Ba ruwan alkausara ba, alherin da ba zai taɓa yankewa ba. Wannan ruwan alkausaran ma yana cikin wannan kausara. Saboda haka Nana kuma Allah ya tabbatar wa da Asi ɗan Wa'ilu da yake gaya wa Annabi cewa mai yankakken baya ne, ba shi da zuriya. Ya ce inna shani aka huwal abtar. Shi Asi ɗan Wa'ilun maƙiyin naka shine mai yankakken baya, kai ba mai yankakken baya ba ne. To ma'ana tunda Allah ya wannan tahaddin cewa ba mai yankakken baya ba ne, to Allah zai nuna cewar bayan nasa ba yankakke ba ne. Kaga dole sai Allah ya fitar da abin da zai tabbatar da maganarsa da yayi. To shine sai Allah ya haɗa wannan auren domin ya tabbatar da cewa manzon Allah ba mai yankakken baya ba ne. Sai Allah ya haɗa wannan auren a yau irin wannan ranar 1 ga watan Zulhajji. Sai Allah ya kulla wannan auren na Fatima a sama, kuma manzon Allah ya gabatar da shi a ƙasa.
To ganin cewa akwai ranaku da yawa a musulunci waɗanda al'umma ba su san su ba, bisa la'akari da yadda turawan duniya suke yaɗa ranaku waɗanda ba su da asali. A matsayin malam, wani ƙoƙari kuke na fito da irin waɗannan ranaku domin a ilmantar da al'ummar musulmi a na duniya baki ɗaya?
Muna ƙoƙarin fitar da su bisa gwargwadon yadda muke ganin cewa fahimtar mutane za su karɓi abu. Yanzu kamar shi wannan ba shi da amfanin ya zamanto cewa ɗan ɓangare kaza ne kai a musulunci ko ɗan ɓangare kaza.
Masha Allah.
Wannan kamar yau zaharar nan muna duba ne da cewa ya shafi musulmin duniya. Ba wani musulmi wanda kowace irin fahimta ce da shi da bai fahimci cewa Annabi Muhammad ne annabin sa ba. To saboda haka wannan abu ne bai shafi manzon Allah.
Allah ya saka ma Allah ya saka ma da
Wannan abu bai shafi ka ba, sai dai ko annabi ne bai shafe ka ba. Shi yasa muna bin wannan hanyoyi ta yadda abin zai zamanto cewa ya samu ya zama na karɓuwa ne ga dukkanin musulmi. Ba abin da ya shafi wani ɓangare na wasu fahimta ba. Wannan ba za mu ce za mu yi ƙoƙarin fahimtar da wa'annan ba, saboda wani abu ne wanda ya shafi wata fahimta ta daban. Ina fatan ka fahimci magana ta.
To akramakallahu, tsawon shekaru kamar yadda muka faɗa ka ne wa addinin musulunci hidima.
Na'am.
Wani kira za ka yi musamman ga waɗannan ma'aurata da ya kasance sun samu wannan rana ta gwalagwalai?
Kiran da nake musu shine su gane cewa aure ba ana yin sa ba ne don sha'awa da jin daɗi. Ana yin sa ne don ibada da kuma ainihin bin umarni na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma cewa aure ita ce hanya ƙwaya ɗaya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amfani da ita wajen tabbatar da rayuwar ɗan adam, wato tsatson ɗan adam a bayan ƙasa irinsa ta hanyar aure ne Allah yake so a yaɗa shi, ba ta hanyar wasu fasadi ko wani abu ba. Saboda haka ta wannan ne muke kira zuwa ga muke tabbatar da irin wannan ranaku muke kira zuwa gare shi.
To Allah gafarta malam, na san a aure namu ana al'ada akan yi gararraki da sauran hidindimu. Ban sani ba wannan tsarin auren yau ya bambanta da sauran, shi ma akwai waɗannan gararraki? Ina fatan malam zai
Gararraki ba ma ajiye gara na abin da ya zama bid'a mu ce sai dai mu yi abin a babin cewa kyauta ko wani abu. Domin ita wannan mu'assasa mukan ɗauki gara kamar kwanaki ai mun yi garar na faɗi. Wannan kamar yadda muka fito da wannan ranar kuma mukan haɗa gara mun yi ta an kai ta gidaje da yawa na cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na cewa mu ɗauki mu haɗa kayan abinci da wani abu sai mu kirawo abun gara tana na Fatima. Shi ma dan mu fito da mazahari na sunanta da Allah ya mana umarni na cewa fi buyutin azinallahu an tufa. Gidajen wato da Allah yake nema a ɗaga ambaton wannan gidajen. To manzon Allah shine mafi girman wannan gida da za a ɗaga ambaton, kuma gidan na Fatima da Ali shine wato ainihin ramzin wannan gida na manzon Allah.
Ga wanda bai zo nan ba zai so ya ji yara nawa aka aura a wannan rana.
An aurar da yara da yawa domin ba dukka ne ba aka wasu an gabatar da kamun in zo nan wajen za ka kamar na makara. To sai da na je na fara yi a wani waje na irin wannan aurace auracen mun gabatar da auren mutum 24. Eh.
Allah ƙara lafiya.